Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 28 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da sauya sunan Kwalejin Ilimi ta Alvan Ikoku da ke jihar Imo zuwa Jami'ar Tarayya, tare da amincewa da ƙirƙiro wata sabuwar ƙaramar hukuma a jihar ta Imo. Majalisar ta amince da ƙudurorin ne a zamanta na jiya Alhamis. Ta ce ƙudurorin za su bunƙasa ayyukan mulki da kuma ci gaban jihar. A nan ma dai Majalisar Wakilan Najeriya ta tsallake karatu na biyu kan ƙudurin da zai haramtawa 'yan takarar shugaban ƙasa da na gwamna masu wato shekaru sama da 60 tsayawa takara. A zaman majalisar na jiya Alhamis da ƙudurin ya wato a zaman majalisar na jiya Alhamis da ƙudurin ya tsallake karatu na biyu bayan da majalisar wato bayan da ɗan majalisar Honorable Ugochinyere ya ɗauki mata wato ya ɗauki nauyin ƙudurin da ke buƙatar canza wasu ɓangarori na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999. A nan kuma gwamnatin Kaduna ta amince da ɗaukar ma'aikatan lafiya wato 1,800 a faɗin jihar. Kwamishiniyar Lafiya ta jihar Hajiya Umma Ahmad ce ta tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Alhamis. Sanarwar ta ce gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Uba Sani za ta ɗauki ma'aikatan ne domin cire wato domin cike gurbin ma'aikata a dukkan cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko na jihar. 'Yar majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Orumba ta Arewa da Kudu a jihar Anambra, Kala Nufebe, ta sauya sheƙa daga jam'iyyarta ta YPP zuwa APGA. Mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu ne ya karanta takardar sauya sheƙar 'yar majalisar a zamanta na jiya Alhamis, inda ta bayyana cewa ta fice daga jam'iyyar ta YPP ne bisa tsame ta da aka yi daga sha'anin jam'iyyar. A ƙetare kuwa, ƙasar Saudiyya ta buƙaci al'ummar musulman ƙasar da su fara duban watan Shawwal a ranar Asabar 29 ga watan Ramadan na shekarar 1446, daidai da 29 ga watan Maris ɗin 2025. A wata sanarwa da shafin ƙasar ta Saudiyya ya fitar a jiya Alhamis, ta yi kira ga dukkan wanda ya ga wata da idanunsa ko kuma ta na'ura ya sanar da hukumomi mafi kusa da shi. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu sha ruwa lafiya.